Ta farko ya ce assalamu alaikum, ya ce malam, tambaya ta ita ce maƙocina yana da ‘ya'ya maza guda huɗu kuma dukkansu sunansu Muhammadu. Na tambaye shi menene dalilin haka, ya nuna min cewa yana so duk su yi koyi da halin Annabi Muhammadu, shi yasa ya sa musu haka. Ya ce shi malam, hakan ya halatta?
Ya halatta. Ya ƙwarai da gaske ya halatta. Ba wani abu. Eh, Muhammadu ko guda nawa ne, ko guda nawa ne. Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Yana iya can, yana iya bambantawa da wani ɗan lakabi ko kuma na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Ba laifi. Ya halatta. Allahu a'lam.
Mai tambaya ta biyu ya ce assalamu alaikum, ya ce malam, muna cikin wani lokaci da in ka kau da kai ga barin yi wa ma'aikatan ka faɗa don koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda malam ya shaida mana, ya ce to za su ƙi yin aiki da ka ɗauke su, ya zama dole sai ka buɗe musu wuta, ka zama mai faɗa sannan a yi aiki yadda ya kamata. Malam, me mafita?
Wato duka dai kaucewa ne ko? Duk an kaucewa hanya da shi ne aikin da su masu aikin, duk an saki hanya. Da muna kan hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ai da wannan bai faru ba ko? Da bai faru ba. Tunda abin ya zama haka, ba dai wai a buɗe wuta ba laifi a tsawata, a tsawata gwargwadon yadda tsawatawar za ta yi amfani, amma kuma kada tsawatawar ta nuna munin ɗabi'u, cewa mutum baya da kyakkyawan ɗabi'u ko mutum mafaɗaci ne, irin ya bayyana mafaɗaci ne. Kada ya haka. Wato ya tsawata ta yadda zai yi amfani kuma abin da ya muni ba.
Ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, ya ce ni maraya ne, mahaifina da mahaifiyata duk sun rasu. Ya ce shin ya halatta duk sanda na je musu ziyara ni ma in fashe da kuka kamar yadda manzo yayi? Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Eh, ya halatta. Ya halatta, amma kuma ba wai abin nan, ba wai artificial kuka, ba wai ka ƙirƙiro ba. A'a, situation ɗin na halin da ka tsinci kanka, cewa wannan fa mahaifinka ne a nan, wannan fa mahaifiyarka ce a nan, kuma ko ka ƙi ko ka so kai ma makomarka kenan. To shi zai sa kuka. Sai kai kuka cewa ga su nan ƙasa su suka haife ka, Allah ya hore maka kai ma ka haifa, kai ma ka bari a sa ka nan, kuma Allah ya maka rahama, Allah ya musu rahama, kai ma Allah ya maka rahama. So wannan tunani wato ya zama shine dalilin yin kukan, ba wai kuka don kuka ba, a kuka don abin da ke gabanka. Ina fata an fahimci me nake nufi. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan shi kuma shawara ce, ya ce assalamu alaikum, ya ce sunana Muhammad Abdul Qadir, ni mazaunin Gwarinpa ne, amma maudu'i da kuma wanda zai jagoranci maudu'i yasa na zo in saurari wannan darasi mai matuƙar muhimmanci. Yace shawara ta ita ce don Allah malam a yi ƙoƙarin yin wannan bitar halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk bayan wata 2 ko 3, domin yana ganin za a amfana da wannan tattaunawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ne shawara ce shi.
Eh, shawara ne aka ba forum. Ayyo. Ayyo. Ga ciyama.
Yace assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, ina so a yi mana ƙarin haske akan abin da ‘yan uwa suke yi a social media don da sunan son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar sanya wani abu su ce ka yi sharing ko ka yi liking ko ka yi comment, in ba ka yi ba ba ka son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce da Allah me matsayin wannan a cikin addini?
Tun farko dai su masu yin wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ka zo da abinka wanda ba ma san ƙarƙashinsa ba, ba san abin da kake nufi ba. Eh, ka ce dole dole sai an yi liking ko sai an yi comment ko sai an yi kaza, wannan ba daidai ba ne tun farko. Sannan kuma kai baka da laifi in baka yi ba, ko ba ma baka da laifi ba. Tunda ma baka san me ake nufi ba, bai ma kamata ka yi.
Sam bai kamata ka yi ba, kamata ya ka ƙyale su. Mutum mumini baya yin abu sai abin da ya fito fili, wato ya gano haƙiƙaninsa sannan zai yi. Amma shi yana neman mabiya ne, yana so masu comment masu kaza su kai mutum kaza domin wani abu da yake so ya samu. To kenan kaga ba ma don Allah yake yi ba. To dan me za ka bi shi ta nan? Ba daidai ba ne ka bi shi ta nan. Saboda haka muna jan hankalin ƴan uwa irin wannan maganganu, wannan kaza da ake yi, ko kuma kaza da abin da na son Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin kaɗe-kaɗe da raye-raye da ake yi don wai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin kunya ne, abin kunya ne ga musulunci. Yawa kaga ƴan mata cikakku kaza kaza suna bajewa suna rawa wai don Muhammadu. Kaga wannan lalatar har ina, har ina za a yi wannan? In ga musulunci ya ku uwa masu girma, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wallahi addinin nan ba zai ci gaba ba sai ta hanyar da na farko suka ciyar da shi gaba, ta haka zai ci gaba. Amma wasu kawai su koma wasu suna rawa suna kaza, wanda wannan za a ciyar da addinin musulunci gaba. Sannan kuma shi ne alamar son manzo sallallahu alaihi wasallam. To ana nihin wanda ba su yi wannan ba shikenan ba son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba son Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk tabi'una ba son Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk atba'u tabi'ina ba son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda suka biyo bayan suka biyo bayan suka biyo bayan duk ba son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ku kuna rawa kuna kaza, ku ne ma son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kazanta ce, kazanta ce, a rinka jan hankalinsu, ba daidai ba ne su yi wani abu can daban na son Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shari'a ta yarda da shi. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam mai tambaya ya yi da turanci, amma zan yi ƙoƙarin fasarawa don na tabbatar yana ji da Hausan, shi yasa ya tambaya.
No. No.
Ya ce assalamu alaikum. Ya ce malam, kamar yadda kuka lurar da mu, Annabi Muhammad shine abin koyin mu gabaki ɗaya, musamman ma malamai.
Sallallahu
Ya ce yana so da Allah a jawo hankalin malamai, limamai da iyaye akan yawan saurin fushi da muke da shi da kuma rashin yafiya. Ya ce malamin masallacinmu yana da ɗaya daga na unguwanmu, ya ce yana da ɗaya daga cikin irin, ina ganin wannan ba sai an karanta ba. Ya ce dai kuma ya ga ga malam limamin kuma ya zo. Eh, to yana so. Ina ganin wannan tambayar in an zo majalisi a tattauna ta insha Allah.
Insha Allah.
Amma dai kowa aka ce koyi da halin manzo Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin.
Ina ganin za mu dakata haka. Tambayoyi da aka rubuto ne tambayoyi ne da suka dace da maudu'i, kuma in abun a ci gaba za a ci gaba, za a ta amfani. Amma dai saboda lokaci kuma na ga an lura da ni, za mu dakata haka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.